Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassarar mafarkin a mai sai da mai, wanda yake yana sai da mai, ko mai bacci ko wanda baya bacci, ko man gyaɗa ko manja. Ga abin da Sha Abdulgani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 123. Yake cewa duk wanda ya ga yana sai da mai a cikin mafarkinsa, ko ya mafarkin wani wanda yake sai da mai a cikin mafarkinsa, wani namiji ne mai aikata abubuwa wanda suke lallai yana yin ado da aikata wannan abubuwan da mutane suke so, za su iya cutarwa, wani lokacin za su iya amfanarwa. Wasu suka ce a duk mai sai da mai a cikin mafarki, in mutum ya mafarkinsa, wani munafiki ne mai ha'inci za a haɗu da shi, saboda da yawa masu harkar manja da sauransu su yi haƙuri, akwai masu yin ha'inci daga ciki. Saboda haka mafarkin sai da mai ko manja ko man gyaɗa ya zama alkhairi ko sharri a gare ka, ya kai mai kallo, ya danganta da yanayin sana'a ka ce ko kuma ba sana'a ka ba ce, kai jinsin namiji ne ko mace, ɗabi'a, al'ada da addini. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai.